Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar za su ɗauki mataki a kan waɗanda suke taimakawa 'yan ta'adda su ringa kawo hari cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka, mai sauraro, wani gagarumin asiri ya tonu a kan waɗanda suke taimakawa 'yan ta'adda su kawo hari cikin ƙasar Nijar ɗin. Babu shakka, mai sauraro, ka san cewa dama wasu da yawa suna bayyana cewa da haɗin baki ake kawo hari cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa a yanzu haka wannan al'amari da za a ɗauki mataki a kai ba ƙaramin abu ba ne ba. Ku biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu a kan irin yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya zamto yana kishin ƙasar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a cikin ƙasar Nijar. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, mutane da yawa a yanzu haka suna ƙorafi akan irin yadda 'yan ta'adda suke samun masaniya akan wasu al'amura a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wasu da yawa dama ba tun yanzu ba suna bayyana cewa tabbas idan har aka bibiya, akwai waɗanda suke kaiwa 'yan ta'adda rahotanni, kuma akwai waɗanda suke taimaka musu, waɗanda suke a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. To babu shakka, mai sauraro, ka san cewa dama ka san an bayyana cewa sai da nagari ake cin gari. To wannan karin magana haka take, domin kuwa akwai waɗanda suke taimakawa 'yan ta'adda a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin har su samu su kawo farmaki kuma su samu nasara a kan sojojin ƙasar Nijar ɗin da kuma mutanen ƙasar Nijar ɗin gaba ɗaya. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za ku ji irin hukuncin da kuma irin matakin da dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar za su ɗauka a kan waɗanda suka kama waɗanda suke taimakawa 'yan ta'adda domin su ringa kawo hari. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun labarai. Ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan bidiyo tawa tana magana na akan abubuwa guda biyu. Na farko, abin da ya shahi hukumar mu ta Nijar, waɗanda suke da ruwa da tsaki game da al'amuran ƙasar Nijar. Na biyu, zuwa ga talakawa waɗanda ake mulka yau da gobe a ƙasar mu ta Nijar. Mataki na farko shine muna kira da babban murya matsayin mu 'yan ƙasa masu kishin ƙasar Nijar, waɗanda muka yarda a jagorance mu bisa ga adalci, muka yarda wannan gwamnati tana mana adalci, muka yarda wannan gwamnati ta ceci ƙasar Nijar, muka yarda wannan gwamnati ta ba da rayuwarta domin ceton al'ummar ƙasar Nijar, muka ga irin namijin jajircewa ƙoƙarin da wannan gwamnati ta yi, ta yi tsaye-tsayin daka ta kori turawan mulkin mallaka, ta yi tsaye-tsayin daka ta ƙwato arzikin ƙasar Nijar, ta ce na 'yan Nijar na. To a tashi tsaye a ɗauki mataki. Mun gaji da gafarar saba mu ga ƙafo ba. Wasu ɗaiɗaikun mutane daga cikin al'ummar Nijar, wasu suna nan cikin Nijar, wasu suna wajen Nijar. Dare da rana ga kunnuwanka kana ji suna fatan mummunan sharri ga ƙasar mu ta Nijar. Suna ba da goyon baya ga ta'addanci, suna yaɗa manufar ta'addanci a ƙasar Nijar. Ko a wurin cin tuwo, ko a taron rasuwa, ko a taron suna, ko a taron biki, za ka ji su suna yaɗa manufofi na sharri Game da ƙasar Nijar, duk irin alkhairin da Allah ya ruhe ƙasar Nijar da shi, duk irin jajirtaccen shugabannin da Allah ya azurta ƙasar Nijar, su ba su ke gaba gare su ba. Abinda suke guri ta'addanci, a zo ƙasar Nijar a kashe kowa, mutum miliyan 27, kowa shi mutu, inda su za su samu abin da suke so. To lokaci ya kai wanda ya kamata gwamnati hankurinta ya yi yawa, ta tahi tsaye, ta buga sandan mulki, ta ɗauki mataki, ta watsa jami'an tsaro na farin kaya CID wanda za su rinka yawo a cikin al'umma birni da ƙauye. Duk wanda aka ji shi da manufa ta ta'addanci, duk wanda aka ji shi yana yada manufar 'yan ta'adda, duk wanda aka ji shi yana yada goyon baya ga ta'addanci, mu ce a kamo kowa ba bisa ga ƙarya ko ku dan ba ni son ka in ce a kamo ka. A ga preuve, ga abin da ka yi, ga inda ka ce, kuma ga abin da ka ce. Wallahi hukuma ta ɗauki mataki a kan shi, kowane ne ko ɗan gidan wana. Mun dai gaji da irin musibar da wa'annan mutane, ana musu wa'azi, an yi musu nasiha, an tunatar da su Allah, an tunatar da su matsayin musulunci, an tunatar da su girman ƙasa, nauyin da ƙasa take ɗauke da shi na sama ga mutum miliyan 27, ka komo kana musu mummunar fata saboda abin da kan rasa kai kaɗai. Ba su ganewa, ba su shiryuwa. Saboda haka gwamnati ta ɗauki sandan mulki ta buga. Wannan sayi da gwamnati take ya kamata a dawo daga gare shi. Muna da yaƙini tausayi da jinƙai da ke da wannan gwamnati shi yasa take kaura kai daga irin wa'annan. To wallahi lokaci ya kai wanda ya kamata gwamnati ta kula da irin wa'annan mutane, tare da su ne ake haɗa ta'addanci. Wallahi duk wanda ka ga yana yaɗa manufar 'yan ta'adda, yana jinjina ma 'yan ta'adda, yana goyon bayan ta'addanci, billahi allazi la ilaha illa huwa, 'yan ta'adda in sun same shi za a iya laɓawa da shi a cuta ma ƙasa. Eh, saboda haka tun kake a kai wannan lokaci, in aka same shi da preuve, kowane ne ko ɗan gidan wana, kawai a kama shi a hukunta shi. Wannan shine abin da ya kamata hukuma ta kula akan shi. Ɗan ta'adda na ya hito ya yi bidiyo, ya faɗi lalakun magunguna akan ƙasa, ya faɗi lalakun magunguna akan jagoran mu, wanda mu shine madubi a gare mu, kuma shine wanda ya 'yantar da mu daga ainihin bautar da Turawan mulkin mallaka suka bautar da mu shekara da shekaru. Amma sai a samu wani ɗan Nijar ya rubuta masa message, comment ƙasan bidiyonsa, ya ce masa muna baya gare ku 100%, Allah ya ba ku sa'a, muna goyon baya. Dan mi ba za a binciki kowane na a kamo shi ba? Duk wanda ya iya rubuta ma ɗan ta'adda muna baya gare ku 100%, Allah ya taimake ku, kuna tunanin in 'yan ta'adda suka samu dama suka haɗu da wannan mutum ba za a iya haɗa kai a cuta ma al'umma ba? Ya kamata gwamnati ta dawo daga sanyin da take akan shi. Wayannan mutane gwamnati ta yi musu jinƙai, amma ba su jinƙantuwa. Rahamar da gwamnati ta ɗauka a kansu tana kawar kai, ba su lura da wannan. A tunanin su ganin suka kamar gwamnati bata san suna irin waɗannan abubuwan. A tunanin su kamar mu 'yan Nijar ba mu sha abubuwan da suke faɗa. A tunanin su kamar ba za a iya ɗaukan mataki a kansu ba. Da haka lokaci ya kai wanda ya kamata gwamnati ta ɗauki sandan mulki ta buga. A cikin ƙasa ko a wajen ƙasa, duk wanda an ka san inda yake, in aka tabbatar da yana bayan ta'addanci, yana goyon bayan ta'addanci, yana jin daɗin ta'addancin da ake so a zo da shi a ƙasar Nijar, har mutum na buɗe baki yana cewa wai an kame Kidal, an kashe kowa, sarwan Nijar. A ji shi sa'an nan a ƙyale shi? Wallahi ko ɗan gidan wana a kamo shi, a zo a hukunta shi, a nuna mai akwai mulki. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ko ɗan gidan wana a kamo shi, a hukunta shi, a nuna mai akwai mulki. 'Yan siyasa bisa ga ƙarya, bisa ga zalunci, ba su son ka, kawai sun ka maka ƙazahi su kame ka su rihe ka saboda manufarsu. To mu mu ce a kame kowa a ruhe shi ba saboda ba mu son shi ko babu kaza ko akwai wani abu tsakanin shi, la. Amma dai ga laihin da ya yi, to a kamo shi a hukunta shi. Saboda ya zamanto izina lita iya ha uzunu wa'iya, don kunna mai kiyayewa ta kiyaye. Gobe wani yana da buƙatar hawa irin wata hayya, to ya san irin abin da ya faru ga wani.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka Daga daidai yadda kake gani, waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu. Haka zalika kuma akan wannan matakin da dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar za su ɗauka akan duk wanda suka kama ya kasance
yana taimakawa 'yan ta'adda domin su kawo farmaki cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wace shawara za ka bayar akan irin waɗannan al'amura da suke faruwa? Haka zalika, wanne hukunci kake gani ya kamata a yankewa duk wani ɗan ƙasar Nijar wanda yake taimakawa 'yan ta'adda domin su kawo farmaki a cikin wannan ƙasa? Domin mai sauraro, ka san cewa duk wanda yake taimakawa 'yan ta'adda, to idan fa har ka bibiya, baya kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar kuma baya son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar. Domin da yana son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, ba zai taimaka wa 'yan ta'adda wajen kawo farmaki cikin ƙasar Nijar ba, sai dai ma ya taimaka wa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin wajen kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Amma a halin yanzu, mai sauraro, wannan lamari ya yi matuƙar girgiza mutane matuƙa. Haka zalika, wasu daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suka saurari waɗannan rahotanni da kuma irin hukunce-hukuncen da ya kamata a yankewa waɗanda aka kama suna taimakawa 'yan ta'adda a cikin ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, muna so a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda aka saurari waɗannan labarai. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, to kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai domin ka ji yadda waɗannan al'amura suka kasance a halin yanzu. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.